Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan godiya ga Allah da neman gafaransa da salati ga manzansa, manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, huɗuban mu ta yau, 10 ga watan Zulhijja, shekara 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta dace da 7 ga watan 6 shekara 2025 a miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa musulmi, huɗubanmu ta yau za ta yi magana ne akan wani abu wanda yake mai matuƙan haɗari ga dukkan ɗan adam, wanda ya tabbata cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda aka bashi kalmomi masu tattaro ma'anoni masu yawa. Wannan hadisi ne guda ɗaya wanda ya tattaro hikimomi da ma'anoni da tsoratarwa mai faɗi, wanda da za a yi rubutu a kan shi, to ba ƙaramin abubuwa ba ne a ciki. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, ma ibani ja'i'ani, wato kyarketai guda biyu waɗanda suke masu jin yunwa, waɗanda aka sake su fi ganamin, a cikin dabbobi, dabbobi na kiwo, a saki kyarketai guda biyu waɗanda suka daɗe a cikin yunwa. Irin ɓarnan da za su yi ga waɗannan dabbobin bai kai ɓarnan da mutum zai makansa ba idan ya siffanti da san duniya, san dukiya, tara duniya, da kuma san ɗaukaka ta hanyar addininsa. Lallai ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa wa'annan kalmomi ne ‘yan taƙaitattu da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Amma idan muka lura da dukkan matsaloli da damuwa na ɗan adam tun daga dacen har zuwa yau, za mu ga dukkan matsalolin ɗan adam bai wuce abubuwan nan guda biyu. Duk ɓarnan da kaga ɗan adam ya yi, to abu biyun nan ne suke jan shi zuwa ga ɓarnan, ko dai son tara abun duniya ko kuma son ɗaukaka akan sauran bani adam ‘yan uwansa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita mana cututtukanmu a cikin wa'annan hadisai. Allah ya ba mu ikon gyara wannan abubuwan. Lallai ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa a kwaɗayin duniya ya kasu gida biyu. Na farko, mutum ya siffanti da mugun son abin duniya, ya yi ta wahalar da kanshi, ina ka fito neman kuɗi, ina za ka neman kuɗi. To ko da bai da komai, ba abin da ya yi wurin neman kuɗin, a'a, ɓata lokacin shi kawai ya yi ta yi. Lokacin da ya dace a ce ya nemi lahiransa, wacce ita ce zai samu ni'ima madawwami, sai ya ɓata wannan lokacin neman lahiran wurin neman duniya. To ko da wannan aka bar shi kawai ya isa abin zargi, ya isa ya kai shi ya baro shi, saboda wannan san da yake ma duniya da ɗawainiyan da yake yi wurin nemanta zai shagaltar da shi daga neman lahiransa. Sai ya zamto ranar kiyama yana cizon yatsa, yana cewa ina ma a mai da shi duniya ko da sa'a guda ne, ya yi ta ayyukan alkhairi, ba irin shagalan da ya yi wurin neman duniya ba. Saboda abun duniya a duniyan ake samun shi, kuma a nan ake barin shi. Abin da zai amfane ka ka tafi da shi kawai shine wanda ka yi aikin da Allah yake so ya yarda da shi. Amma duk abin da ka ɓata shi wurin ka ji daɗin duniya, to ba abin da zai amfane ka sai dai wannan daɗin da ka ji na ɗan ƙanƙanin lokaci, na 'yan mintuna ko 'yan seconds. Daga nan in ka je lahira ba zai amfanar da kai komai ba. Lokacin da ka ɓata wurin neman shi zai zamto nadama gare ka ranar alkiyama. Ɗaya daga cikin mutane masu hikima ya rubuta takarda zuwa ga ɗan uwansa, wanda wannan ɗan uwan nasa ya kasance mai yawan kwaɗayin abin duniya. Ya ce mai a cikin takardan, bayan haka ka sani cewa kai ka kasance mutum ne mai son duniya, kuma kana mata hidima, duk ɗawainiyanka akan duniya ne, ita kawai kake ma ɗawainiya, alhali ita kuma duniyan tana ture ka daga gare ta, ba ta son ka, ta hanyar abubuwa da su yi ta gitto maka na baƙan ciki, na asara. In dai a duniya za ka rayu, duk sanda kake mata, wata rana za ta dinga hora ka da abubuwa na baƙin ciki. Yau baƙin ciki ya bijiro maka, gobe asara ya bijiro maka, jibi kaza, jibi kaza, wanda suke duka na ɓacin rai ne. Ce to kai kana santa, ita kuma tana jefo maka matsaloli ɗaya bayan ɗaya.
Ga rashin lafiya, ga cututtuka iri-iri. Kai ka ce kai baka taɓa ganin wani mutum wanda yake mai kwaɗayin duniya har ya mutu bai samu ba. Zaka ga wani na son duniya kamar ya mutu, yana neman ta ba dare ba rana, ya ɓata lokacin shi wurin neman ta, ya ce amma kuma ya mutu bai same ta ba. Kamar baka taɓa ganin irin waɗannan mutanen ba. Kuma kamar baka taɓa ganin mutum mai gudun duniya wanda baya ƙaunan ya ci haramun, halal ɗinsa kawai yake nema, kuma bai hana shi neman lahira ba, amma kuma Allah ya bashi abun duniyan, ya tara shi da yawa. Ba zafin nema ke kawo samu ba, shi gudunta yake yi kuma tana bin sa. Kai ka ce baka taɓa ganin irin wannan mutumin ba. Kuma kaman baka taɓa ganin wanda ya tara ta da yawa ya mutu ya batta ba, shi bai ci ba, shi bai aikin alkhairi da ita ba, to wani amfani za ta mai? Sai dai ta zamo mai bala'i, domin sai an tambaye shi kwabo bayan kwabo ranar alkiyama. Ko da ya iya ba da amsa, kun ga ya shiga cikin matsala ta an ɓata mai lokaci wurin tambaya, kuma tambaya ba irin na duniya ba. Kaman baka taɓa ganin mutumin da ya samu buƙatansa a duniya ta hanyar ɗan kaɗan, rufin asiri ya samu, amma ya biya buƙatansa a duniya. Shi yasa ɗan adam ya roƙi Allah rufin asiri, ba tarin dukiya ba, domin rufin asiri shine ƙana'a kuma shine wadata. Ana ka fi ƙarfin buƙatunka, amma ba wai ka tara dukiya ba ka san me za ka yi da ita ba. Wa'annan nasihohi guda uku ya mai. Kana ta neman ta kaman baka taɓa ganin wanda ya daɗe yana neman ta ya mutu bai samu ba. Kaman kuma baka taɓa ganin wanda bai damu da ita ba ta zo ta faɗi gaban shi, ya zamto ya same ta fiye da wanda yake wahala a kanta. Kaman baka taɓa ganin mutumin da ya zamto ya mutu ya tara ma 'ya'yan shi da mata dukiya, bai yi komai da ita ba, kuma shine za a tambaya game da ita. Su ma za a tambaye su game da abin da aka bar musu ne, amma kai da ka tara ta gaba ɗaya, to kai za ka je ka sha tambayoyi. Sannan wani daga cikin Larabawan ƙauye ya zargi ɗan uwansa game da son duniya, ya ce masa, ya kai ɗan uwana, ka kasance kana nema ana neman ka a duniyan nan, kana nema ana neman ka, domin abin da ba za ka iya kubce mai ba yana nan yana bin ka, yana neman ka ya kama ka, kuma ba za ka taɓa iya guje mai ba, shine mutuwa. Sannan kai kuma ka tsaya kana ɓata lokacinka wurin neman abin da ba dole ba ne ka same shi, ko ka samu ba za ka taɓa samun yanda ranka ke so ba. Shine abin duniya. Duk yanda ka kai ga tara dukiya, zuciyanka ba ta ce maka wai ta wadatu ba, sai dai in ka horar da ita da wadatuwan zuciya. Shi yasa dukiya ba tarin dukiya shine arziki ba. Ka roki Allah ya sa zuciyarka ta zamto wadatacciya. In zuciyanka ta wadata, ko aljihunka bai ƙoshi ba, bai cika ba, account ɗinka bai cika ba, to za ka ga kana rayuwanka cikin salin alin, kana ƙiba, ana kallon ka, ana kallon kaman ka tara dukiya ne mai yawa, alhali ba haka ba ne, zuciyarka ce ta wadata. Duk kuma wanda ya tara dukiya komin yawanta, zuciyarsa bata wadatu ba, tana ganin cewa kaɗan ta samu, kullum yana ƙara wahala ne wurin nemanta, kuma ya zama bawanta, to wannan shi ma talauci ne. Tsoron talauci shine asalin talauci. Amma duk sanda kake ganin abin da ke hannunka, ka gode ma Allah, ka yi bukatunka da su, ka tabbatar zai baka na gobe, to wannan shine wadatan zuci, kuma shine zai sa ka samu lokacinka na neman lahira. Saboda ka san Allah ne ke azurtawa, duk neman ka da zafin neman ka ba shi zai baka ba. Wani mai hikima na cewa, jama'ata malan fafakkir hal jama'ata lahu ya jami'al mali ayyaman tufarriquha. Yace wai kai ka tattara dukiya, to shin ka taɓa tunani ka tara lokuta waɗanda zaka ci wannan dukiyan da ka tara? Ya kamata yanda ka tara dukiya kai saving ɗinsu kake ganin sun shiga hannunka, ya zamto akwai wasu kwanaki da kai budgeting ɗin waɗannan kuɗin su ma, kuma kwanakin ya zamto garanti ne. To wake da garanti cewa zai kai gobe? Babu. To amma me yasa kake tara dukiyan da zaka shekara 50 nan gaba baka cinye ta ba? Kana da garanti ne na kwanakin da zaka ci wa'annan dukiyan? Babu wani mai garanti akan kwanakin da za su zo nan gaba. Ba wanda ya san zai kai gobe ko zai kai sati mai zuwa. Amma kuma me yasa kake tara dukiya mai yawa na shekara 50 ko sama da 50, alhali baka samu kwanaki 50 garanti wanda kake da tabbacin cewa za ka kai su kana cin wannan dukiyan ba? To in dai haka ne kuwa, bai kamata ka ɓata lokacinka wurin neman abin da baka da lokacin cinye shi ba. Domin Dukiyan da ka tara, to ka tara shi ne ga magada. Tabbas kana rasuwa magada su za su yi watandan wannan dukiyan. To wanne dukiya ne naka? To ba wani dukiyan da ya zama tabbas naka sai wanda ka ciyar da shi ta hanyar da Allah yake so. Duk dukiyanka na account ba naka ba ne, kana rasuwa za a raba. Dukiyanka da ba za ku rabu da shi ba shine wanda ka ciro shi ka taimaki waɗanda ba su da shi, ka ciyar da marayu, miskinai, ka gina masallatai, ka gina makarantu, ka taimaki marayu, duka waɗannan dukiyan su ne naka. Amma dukiyan da ka tara cikin account, to wannan ba naka ba ne. ‘Yan uwa musulmi, san duniya kuma yakan kai ya wuce wannan haddin, har ya zamto mutum yana neman dukiyan ma ta hanyar da Allah ya haramta. In ya samu kuma ya kasa ba da wajibin shi, ya kasa cire zakka, ya kasa taimakon marayu, duk wani abu na neman lahira sai ya kasa, saboda dukiyan ba tsarkakakkiyar dukiya ba ce. Wannan yana cikin rowa wanda Allah ya zarga cikin faɗinsa cewa duk wanda ya fi ƙarfin wannan rowa to ya zamto cikin waɗanda suke masu samun rabo. Kuma ba za ka fi ƙarfin wannan rowan ba sai ya zamto dukiyanka ka same ta ne ta hanyar da Allah ya halatta. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, annabi yana cewa lalle ku ji tsoron rowa, domin shi rowan nan shi ya halakar da al'umman da suka gabace ku. Ya umarce su da yanke zumunta suka yanke. Tsabar rowa sai ya sa ka daina zumunci, saboda za ka yi tunanin in ka je za a yi tunanin ka ba da kuɗi, kai ma ya zamto ba ka so a zo wurinka, saboda kana tunanin duk wanda ya zo zai kwakule ka, sai ya zamto ba ka zuwa, ba a zuwa maka, sai ran da ka rasu a dinga neman waɗanda za su raka ka, ana biyan su kuɗi su je su raka Alhaji wani, saboda kowa in ba an biya shi ba ba zai je ba, kamar taron zaɓe ko taron siyasa. Wannan mutum shi ya ja ma kanshi wannan. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa sannan wannan rowan, wannan ya umarce su da tsananin rowa kuma suka zamto marowata ɗin. Sannan ya umarce su da fajirci, saɓa wa Allah, sai suka saɓa mai. Saboda haka rowa da muke gani, rowa tana iya ja mutum ya halaka. Kuma ba za ka tsira daga rowa ba sai ya zamto dukiyan da kake nema dukiya ce tsarkakakkiya, ba haramtacciyan dukiya ba. Sai Allah ya baka ƙarfin da za ka aiwatar da ita ta hanyoyin da ya dace. Ka taimaki marayu, ka gina masallatai, ka taimaki miskinai, ka ɗauki nauyin ɗalibai da sauran wasu abubuwa na alkhairi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, neman ɗaukaka kuma abu ne wanda ya dama neman duniya, domin ɗan adam yakan ba da dukiya da abin da ya samu duka wurin neman ɗaukaka. Saboda haka ya zamto in ka siffanti da son ɗaukaka a duniya, to kowane irin abu za ka iya yi domin ka samu wannan ɗaukakan. Balle kuma a ce mutum ya ɗanɗana ta yaji, to sai ya zamto ba abin da yake so sai ita. Kuma in muka duba halinmu na yau, ba abin da ya halakar da mu ya kai mu ya baro kamar abubuwan nan guda biyu: son tara dukiya ba a san me za a yi da ita ba. Sai abu na biyu kuma son ɗaukaka, kowa na son a ce shi ne a sama. To wannan ma yana kawo matsaloli wanda ya mafi na son dukiya. Saboda me? Akan ba da dukiya, mutum yakan ba da ya samu dukiya duka ya ba da ita don a ce kawai an naɗa shi sarautan kaza, shikenan, saboda kawai ya dinga ɗaga hanci ya fi sauran mutane. Shi ma san ɗaukaka ya kasu gida biyu. Na farko shine ya zamto kana son ka ɗaukaka akan mutane ta hanyar sarauta, ko kuma ka zamto Alhaji ka fi kowa dukiya. To wannan ma haɗari ne mai girma, domin da yawa yakan kai mutum ya rasa ɗaukaka na lahira. Idan ka zaƙe wurin neman ɗaukakan duniya, to sai kuma ka zo ka yi ɓatan ɓakatanta, ya zamto ka rasa ɗaukaka na lahira da kuma izza na lahira da buwayanta. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa tilka darul akhiratu naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. La ce wancan gida na lahira mun aje ta ne ga mutanen da suke ba sa son ɗaukaka a doron ƙasa, ba su damu da ɗaukaka a duniya ba, sannan kuma ba sa yaɗa ɓarna. Domin son ɗaukaka shi ke jawo a yi ta ɓarna, a saɓa ma Ubangiji, a sauka akan hanya. Wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya ce wanda suka ji tsoron Allah, suka kankan da kai, ba su damu da ɗaukaka ba a duniya, to ƙarshe mai kyau zai tabbata gare su. Sannan kuma mu sani ‘yan uwa musulmi, Da ƙyar mutum ya nemi ɗaukaka da kansa, ya dinga ƙoƙarin sai ya zamto maɗaukaki, kuma ya zamto ya samu ɗaukakan Allah ya datar da shi. A'a, sai dai Allah ya bashi da iyawansa kawai, Allah ba zai dafa mai ba. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ɗaya daga cikin sahabbansa, ya kai Abdurrahman, kar ka roƙi shugabanci. Ya ce domin idan aka baka shugabanci saboda ka roƙa, to za a wakilta ka, za a bakka da ita, wayanka ya fishe ka. Amma idan aka baka ba tare da ka roƙa ba, to Allah zai taimake ka a kanta, sai Allah ya jagorance ka, ya kama hannunka zuwa ga abin da ya dace. Ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai yana cewa babu wanda zai zamto kwaɗayayye akan shugabanci sannan kuma ya same ta yayi adalci. Duk wanda ke son shugabanci ko ta wani hali, idan ya same ta mawuyaci ne ya zamto mai adalci. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi wanda Abu Huraira ya ruwaito, ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ɗinnan za ku dinga kwaɗayin shugabanci, ku al'umman nan tawa, sannan za ta zamo muku nadama ne a ranar alkiyama. Kuna ƙoƙarin neman ta, alhali a ranar alkiyama za ta zamto ma mutum nadama, ko da ya tsira gaban Ubangiji, irin tambayoyi da matsalolin da zai fuskanta shi zai sa ya yi nadaman dama bai karɓi wannan shugabancin ba. To amma mu yau ba mu damu da wannan ba, abin da ya dame mu kawai idan muna kan duniya ne, ya za a yi a samu duniya kawai. Daga cikin haɗari na son ɗaukaka a duniya da ɗaukakan daraja shine ya zamto mutum kullum yana so ya zamto ya yi sama akan halittu. Burin shi kawai ya zamto ana zuwan kunci sun dawo sun nuna ba su da mafita sai an taimaka musu, su kuma su dinga ɗaga hanci suna cewa za mu yi kaza, za mu yi kaza. Idan aka zauna lafiya sai su ce ai talaka ba zai musu biyayya ba. To wannan kaman muzahama ne, kaman shiga cikin gona ne na Ubangiji, domin wannan sifa ce ta Ubangiji. Idan ka juya ma Allah baya, ya jarabce ka da wata annoba wanda ƙila ta sanadiyyan wannan annoban da jarabawan da ya maka, hankalinka zai dawo, ka dawo gare shi. Domin Allah yana cewa walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Kika mun aiko da manzanni ga al'umma waɗanda ba naka ba sun gabace ka ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da suka saba fa akhadnahum bil ba'sa'i, sai muka kama su da tsanance tsananci, wad dharra'i, da cututtuka iri-iri. Me yasa? La'allahum yatadarra'un, ko za su kankan da kansu su dawo zuwa ga Allah, su gane cewa saba ma Ubangiji da suka yi shine ya jawo musu wannan. To kai dan uwa musulmi da kake ganin cewa da gangan zaka kirkiro wata yunwa ka jefa ma talakawa, ko wani matsala ka kirkire ta domin kawai talakawa su kankan da kai su dawo zuwa gare ka su dinga roƙonka, to wannan kaman kana muzahama ne ga Ubangiji, kana nema ka ɗauki sifa ne ta Allah ka jefa a kanka. Sannan daga cikin haɗari na son ɗaukaka da son girma shine ya zamto shi wannan mai girman, mai darajan da ya samu sarauta ko ya zamto mai kuɗi ya gawurta, ya dinga neman a dinga yaba mai akan ayyukan da ya yi. Ayyuka ya yi na alkhairi, ya taimaki talakawa, ya fitar da su daga kunci, amma abin ba a shiga gidan rediyo an yi godiya ba sai ya zama matsala. Idan baka gamu da shi ka gode mai ba, sai ya zama ya sa ka cikin blacklist. Kun ga yana neman in ya maka ni'ima sai ka gode masa, ya dinga kuma neman ya hora duk wanda basu mai haka ba, basu mai biyayya kan haka ba. In yayi musu basu nuna sun fito sun mai bambadanci sun gode ba, ya dinga nema ya musu gori ko kuma ya azabtar da su ta hanyar hana su. Gobe sai ya ce zai jefa musu yunwan kuma ba zai taimaka musu ba saboda ba su zo sun mai bambadanci ba. Wannan zai iya shiga cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Kar ka yi zaton mutanen nan da suke alfahari da abin da suka aikata, suna alfahari da irin ayyukansu na alkhairi, kuma suna son a dinga yaba musu bima lam yaf'alu, da abin da ma basu ma aikata ba, duk a dinga yaba musu a ce sun aikata. To kar ka yi tsammanin za su samu tsira a gaban Ubangiji ranar alkiyama. Kuma lallai waɗannan mutanen suna da azaba mai tsanani, Allah ya tanada gare su.
Saboda haka kar ka zamto kana amfani da ɗaukakan da Allah ya baka, kana abubuwa ba dan Allah ba, kana yi ne dan ka dinga samun yabo a wurin mutane. To shi ma wannan kaman kana ɗauko sifa ne na Ubangiji kana yaɓa ma kanka. Shi yasa magabata na ƙwarai ya zamto idan suka aiki na alkhairi ba sa son ana yaba musu, sai su ce a maida yabon zuwa ga wanda ya fi kowa cancantan yabo, shine Allah. Duk abin da aka samu sun yi na alkhairi, sai su ce a jingina wannan ni'ima ce ta Allah, su ma Allah ne ya ba su ikon yin wannan aikin. Kamar yadda ya tabbata daga Umar ɗan Abdul Aziz, Allah ya ji kansa, yake cewa ya kasance shi mutum ne mai tsananin kulawa da irin wannan, bai son in yayi aiki a dinga yaba mai akan aikin, dan kar a taimaki shaidan a kansa. Wata rana ya rubuta wasiƙa lokacin yana khalifa, ya tura wasiƙa zuwa ga wasu mutane waɗanda suke ƙarƙashinsa, yana umarni cewa a mai musu da wasu abubuwa, wasu haƙƙoƙi nasu wanda gwamnatocin baya suka ƙwace, wanda aka zalunce su, aka nuna musu fawa aka ƙwace, kuma da wasu abubuwa da ya wajabta na kyautatawa gare su, salari da wasu abubuwa wanda za a dinga biyan su, wanda da can ba sa samu. Sakamakon sauyin gwamnati ya zamto ya rubuta cewa a dinga ba su. A cikin littafin ya rubuta cewa kar ku gode ma kowa akan wannan ni'ima face Allah Maɗaukakin sarki, domin da Allah ya jibinta al'amari na ga kaina, to ni ma za ku same ni ne kaman waɗanda suka gabace ni na shugabanni, ni ma ba zan taɓuka komai ba. To Allah ne ya shiga lamarina har ya zamto na iya muku wannan, na mayar muku da haƙoƙinku, sannan na ƙara wajabta wasu haƙƙi gare ku. In kuka gode min, to ba zan ji daɗi ba. Ku mai da godiya ga wanda ya dace, shine Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bani ikon yin wannan aiki na alkhairi. Sannan daga cikin abin da aka ruwaito gare shi, akwai wata mata ta kasance ta nema daga gare shi cewa tana da 'ya'ya marayu guda huɗu, don Allah ya ɗan dinga ba su wani abu ƙarshen wata wanda za su ɗan dinga rayuwa, ba ta da wani sana'a. Sai ya rubuta takarda a dinga biyan guda biyu daga ciki, ya ɗiba biyu daga ciki ya ce a dinga ba su albashi. Ana gaya mata, tana amsan takardan sai ta gode ma Allah. Aka gaya mai ana ba ta gode ma Allah ta yi, sai ya ce to a ƙaro guda ɗaya cikin yaran, ita ma zai bata. Ana kawo na ukun, da ta zo sai ta gode masa, ba ta gode ma Allah ba, sai ta miƙa godiyan zuwa gare shi. Sai ya ce to shi kenan. Da ya yi niyan na hudun ma da ta gode ma Allah zai ce a ɗauko na hudun ma a bata, amma tunda yanzu kin godiya ne inda bai dace ba, sai ce to wa'annan guda ukun da suka samu ki umarce su, su kuma sai su ɗau nauyin na hudun, amma ni ba zan ba da ba. Kun ga yana nuna mana cewa godiya, cikakken godiya na Allah ne. Wannan kuma bai hana idan mutum ya maka kyauta fa ka mai godiya, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai gode ma mutane in sun mai ni'ima, to ba zai gode ma ubangijinsa ba ma. Amma kai ana nufin kai da kai kyautan, kai alkhairin, kar ka sa a zuciyanka cewa kayi ne saboda a gode maka. A'a, kayi saboda Allah ne. Idan aka zo aka maka godiya, to wannan ba shine abin da kake so ba. Kai ƙoƙari ka ce a mai da godiya zuwa ga wanda ya cancanci godiyan, wanda ya baka ikon yin wannan alkhairin. Domin in bai baka iko ba, ba za ma a samu ba, balle har a zo a gode maka. Daga cikin sharri na son ɗaukaka, akwai son ɗaukaka ta hanyar al'amura na addini. Allah ya baka wani abu na addini, wata dama ta addini, sai ya zamto ka yi amfani da ita kuma wurin neman abin da ba lahira ba. To wannan ma haɗari ne mai girma, sannan ɓarna ce wacce take ba irinta. Domin shi ilimi da aiki da ilimi da kuma gudun duniya, to ana neman abin da ke wurin Allah ne da su na ɗaukaka da daraja maɗaukakiya, ita ce aljanna. Ana neman aljanna ne da duk abin da ya shafi addini. Sufyanu Sauri yana cewa, ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai, shi ilimi ya fi komai ne a duniya, saboda shi wani abu ne wanda ake neman yardan Allah da shi, ake kuma tsoron Allah ta hanyarsa. Domin Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama.
Allah ya taƙaita sifa na tsoron Allah ya cusa ta cikin malamai masana addini wanda suka san addini, ya ce su ne masu tsoron Allah. So da haka kenan ana nuna mana shi ilimi na addini, in Allah ya fahimtar da kai addini, ya baka wani kaya ne, wani kayan aiki, wani jalli wanda za ka tsoraci Ubangiji, za ka yi kira kuma zuwa ga abin da zai sa a ji tsoron Ubangiji. Idan ya zamto an samu abin da yake saɓanin haka, to sai ya zamto abu ne wanda yake abin mamaki. Sai ya ce in ko ba haka ba, idan ba wannan, sai ya ce to shi ma ilimin addini zai zama kamar sauran ilimomi ne, kamar sauran al'amura. Abin da ya bambanta shi kawai da sauran ilimi da sauran abubuwa, to shi ne kawai ya zamto shi an nemi lahira ne da shi, an ji tsoron Allah saboda shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya nema ilimi daga cikin irin ilimin da ake neman yardan Allah da fuskan Allah da dacewa wurin Allah da shi, shine ilimin addini. Amma shi ba yana neman shi don wani abu ba ne, sai don ya samu wani abu na duniya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba zai ji ƙamshin aljanna ba ranar alkiyama, ba zai ji ƙamshin aljanna ba, ma'ana bai yi kusa da ita ba, ba za a kai shi kusa da ita ma balle ya ji ƙamshinta. Saboda kai uwa musulmi, babu lalacewa da taɓewa kaman a ce an samu ilimi, an wahala an yi ilimi, amma kuma ba a ji tsoron Allah da shi ba. To wannan zai zamto babban hasara, saboda an ɓata lokaci sosai, an neme shi, an yi hidima wurin nemansa, kuma shi ilimin nan wani abu ne wanda ba kowa Allah yake ba ba, musamman na addini, sai Allah ya zaɓe ka yake baka. To saboda haka ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka nemi lahira da tsoron Allah da wannan ilimin, sai ya amfane ka kuma ya amfanar da sauran mutanen da ke tare da kai gaba ɗaya. Malamai sun kamanta mutumin da ya ilimi bai aiki da shi ba kamar wanda ya samu dinari da jauhari masu tsada, sai ya ba da su ya amshi wani abu wanda yake kaman kashin dabba, ko kuma wani abin da ba za a iya amfani da shi ba, ba a yin komai da shi, kama a ɗau dutse tsakonkwani kawai sai a bashi, shi kuma ya ɗau zinari da jauhari masu tsada lu'ulu'u sai ya miƙa, shi kuma kawai sai a bashi duwatsu wanda ba amfani, ko a bashi kashin raƙumi ko kuma kashin akuya kawai sai ya dawo. To kun ga wannan lallai ya cuci kansa, saboda ya amshi lalataccen abu, wulaƙantaccen abu, shi kuma ya ba da abu wanda yake mai tsada. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin abin da ke sa mutum ya zamto yana son ɗaukaka, abin da ake lissafa shi cikin son ɗaukaka shine mutum ya dinga son ya shahara. Ko me kake yi, ba ilimin addini ba, ko menene, sai ya zamto kana neman ka shahara. To ba wani abu kake nema ba, kana neman duniya ne. Saboda abin da ke biyo bayan shahara shine sai ya zamto mutum na zama shahararre, kuma sai ya zamto ya samu duniya. To wani ba ma ko bai da ko sisi, shi dai abin da yake so duniya ta san shi kawai. In duniya ta san shi, ko da yana da dukiya ya zamto ba a san shi ba, to zai iya ba da dukiyan shi duniya ta san shi. To wannan yana daga cikin nau'i na san ɗaukaka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Sannan magabata na ƙwarai sun kasance suna ƙyaman irin wannan ƙwarai, suna zargin son shahara. Idan ya zamto sun yi aiki, suna zargin kansu ko da aikin mai kyau ne, sannan suna ɓoye aikin iyayen da za su iya. Ɗaya daga cikinsu yana cewa lallai da zunubi yana da wari, to ba wanda zai iya zama da ni. Me yasa ya faɗi haka? Saboda tawadu'u da ƙanƙan da kai, dan ya ɓoye kansa, kar ya nuna shi wani abu ne a cikin al'umma, balle har ya zamto sunan shi ya yaɗu. Sai yake gaya ma mabiyansa cewa da a ce zunubi wani abu ne wanda yake wari, to ba ma wanda zai iya zama da ni cikin ku kawai. To Allah da yake ya sa zunubi baya wari, shi ne rufin asiri na. In ba haka ba, ma'ana yana nufin cewa shi mai yawan zunubi ne, alhali kuma yana yi ne don ya ƙanƙan da kansa, ya ɓoye kansa. Annakha'i yana cewa daga cikin magabata, ya kasance idan wani ya shigo wurinsa yana karatun Ƙur'ani, ya buɗe Ƙur'ani, yana jin sallama sai ya yi mu ya rufe alƙur'aninsa. Shi kuwa Uwais da wasu daga cikin magabata masu zuhudu, masu gudun duniya, idan aka san su a wuri suka shahara a wurin, sai su yi sauri su tattara komatsansu su bar wurin su koma wani wurin, saboda ba sa son ya zamto sun shahara.
Saboda mi? Abu ne wanda yake shedan na amfani da shi sosai, saboda zai sa ka abin da ya kamata ka yi dan Allah, dan ka taimaki addini, ko dan ka yi wani abu ka samu lahira, kowane iri, a'a, sai ka yi shi wai kai burinka kawai a san ka kawai. Sai ka nemi wani babban malami kawai sai ka ce wai kai za ka mai raddi. Me kake nufi? Kawai kai ma ka shiga rigan shi, kai ma ka yi trending, kai ma a san ka a duniya. To yana daga cikin hanyoyi da mutane suke bi wurin neman ɗaukaka. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin neman ɗaukaka akwai ƙarfin hali wurin ba da fatawa, da kuma son yin fatawa ɗin, da kuma gaggawa zuwa ga yin fatawa, da yawaita yin fatawan. Magabata na ƙware sun kasance suna cewa wanda ya fi ku ƙarfin hali wurin fatawa, to shi ne ya fi ku ƙarancin ilimi. Wanda da an yi tambaya zai ce ni zan ba da amsa, to ya nuna shi ya fi kowa rashin ilimi. Sannan Albarra yana cewa na riski 120 daga cikin sahabbai mutanen Ansar, mutanen Madina, daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce babu wani daga cikin su face yana burin a ce ɗan uwansa ya wadatar da shi, ma'ana a je wurin ɗan uwan shi neman fatawa, shi a ƙi zuwa wurin shi, ya samu wanda zai dinga ba da fatawa ba shi ba. Sannan da za a tambaye shi, in aka tambayi ɗayansu wata mas'ala guda ɗaya ya fatawa, ya faɗi abin da Allah da manzo suka ce, to zai yi ƙoƙari ya mai da su zuwa ga wani sahabin, ce ai ku je gun wane ya fi ni ilimi, wannan ma ya ce ku je gun wane, wannan ma ya ce ku je gun wane, har sai an dawo wurin na farkon nan. Saboda kowa na tsoron ba da fatawa ya zamto bai ba da daidai ba. Sannan Ibnu Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa wa a'lamun nasu bil fatwa askatuhum, wanda ya fi sanin amsa na tambaya na addini shine wanda ya fi shiru in an yi tambaya. Ma wanda yake saurin ba da amsa to shine wanda yake da ƙarancin sanin wannan fatawa. Sannan wa ajhaluhum biha antaquhum, wanda yake saurin magana to shi wannan saurin zancen nasa game da fatawan yana nuna shi yafi jahilta, yafi rashin sanin amsan wannan abu. Sannan ɗaya daga cikin magabata yana cewa ilimi abu uku ne kawai. Na farko a san halal, na biyu a san haramun, ilimin halal da haram, a gaya maka wannan abin halal ne ko wannan haramun ne, kuma da nassi na Alkur'ani ko hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ingantaccen ijma'i na malamai. Sai na uku kuma la'adiri, shine ban sani ba, shi ma ilimi ne. Ka san baka sanin ba, shi ma ilimi ne. Domin jahili yana ganin idan ka ce baka sani ba to gazawa ne, ka nuna gazawa da ƙarancin ilimi, kuma wannan ke nuna cewa kai mai ilimi ne. Yan uwa musulmi, daga cikin magabata akwai mai cewa in an tambaye ka game da wani tambaya, kar abin da ya dame ka ya zamto ya za ka gamsar da wanda ya zo, ya za ka kuɓutar da wanda ya zo wurinka neman tambaya, ya za ka yi ka biya bukatansa kawai. A'a, abin da ya kamata ka fara yi shine ka dinga burin ya za ka kwaci kanka a gaban Ubangiji game da wannan tambayan da aka yi maka, ya za ka yi ka ba da ita ya zamto baka shiga gonan Allah, baka shiga gonan manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Alhali Allah na cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku dinga shiga gaban Allah da manzansa. A ba tambaye ku fatawa, ga hadisi ingantacce, ga aya baro-baro, kai kuma sai ka faɗi wani ra'ayinka. Kenan ka jingina faɗin Allah, ka jingina faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauko ra'ayinka ka faɗa. Wannan yana daga cikin nau'i na shigewa gaban Allah da manzo. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Yan uwa musulmi, wayannan abubuwa ne wanda suke nuna mana haɗari, wanda yake duk ƙarƙashin hadisi ne guda ɗaya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi don ya tsoratar da mu a matsayinmu na al'ummansa, domin ba wanda yake son mu fiye da son da manzo sallallahu alaihi wasallam yake mana. Sai faɗa mana wannan mugunyan ɗabi'a wacce take cuta ce mai kisa a cikin al'ummansa. Mu yi ƙoƙari iyayi mu samu mu tsira daga abubuwan nan guda biyu. Duk mutumin da ya fi ƙarfin zuciyarsa ya zamto ya kayar da waɗannan ɗabi'u guda biyu, muna sa masa rai, Allah da manzo suna sa masa rai cewa ranar alkiyama zai zamto cikin waɗanda za su rabauta da aljanna. Idan ko mutum ya yi sakaci Ya zamto ya siffantu da ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u, ya kuma zaƙe game da waɗannan ɗabi'u, to ana ji masa tsoron kasancewa cikin mutanen da za su yi asara a ranar alkiyama. Duk da cewa ita rai tana son ɗaukaka a duniya, sannan tana son a damto ana gogoriyo da ita wurin samun ɗaukaka, amma mai hankali zai yi gogoriyo ne wurin samun ɗaukaka matabbaci da dukiya da arziki wanda yake madawwami, don ba wani dukiya madawwami, arziki madawwami face wanda ya zamto an samu aljanna da shi. Babu abin da yake jin daɗi kamar aljanna. Wala tafrija ghairul ijtiyazi, babu yayewan bakin ciki da biyan buƙata kaman kaga ka tsallake siraɗi ka shiga aljanna. To mai hankali shine wanda zai yi ta ƙoƙari wurin samun daraja da ɗaukaka da izza na lahira ta hanyar samun aljanna. Ba ɗaukakan da ya wuce wannan. Sannan kuma dukiyan da duk zaka samu a duniya, ka yi ƙoƙari ya zamo na halal don ka ƙara hidima wurin samun aljanna da ita, domin shine zai zamto ka samu jin daɗi madawwami. Amma ka samu dukiya ko da ta hanyar halal ne, sai kuma ka kashe shi ta hanyar haramu, to ka ja ma kanka matsala. Domin za Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da muka samu a duniya za a mana hisabi a kai. Taro da sisi za a tambaye ka taya ka same ta, sannan taya ka kashe. Ba wai ka samu ta halal ba, ka kashe ta hanyar da Allah yake so, ka kashe ta hanyar da manzo sallallahu alaihi wasallam yake so, ta hanyar da Allah da manzo suka haska maka ka kashe dukiyanka, ta nan ne kawai zaka kashe ka samu tsira ranar alkiyama. To saboda haka taro da sisi, ya ka samu ya ka kashe, to ka same shi iyayi ta hanyar halal, ka yi ƙoƙari in ka kashe shi ta hanyar halal, musamman ta hanyar taimakon addini, taimakon bayin Allah, ɗaukan nauyin bayin Allah waɗanda suka gajiyayyu, cusa farin ciki cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana sa maka rai idan kai wannan to za ka samu tsira ranar alkiyama. Uwa musulmi, muna roƙon Allah ya cire mana wannan ɗabi'a guda biyu daga cikin zukatanmu, ya ba mu ikon kayar da shaiɗan game da waɗannan ɗabi'u, sannan ya sa muna cikin waɗanda za mu samu mu rabauta da aljannan sa ranar alkiyama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.